بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halitta mu, ya yi mana ni'imomi da yawa, ya yi mana ni'ima ta musulunci, sannan ya yi mana muwafaƙa, ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da juna da muka saba yi a irin wannan lokacin. A yanzu yammacin Talata, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444, daidai da 28 ga watan March, miladiya 2023. A cikin wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba Yan Awaki, Allah ya ji kanshi rahama. Wannan kuma masallacin shine tsohuwar hedikwatar makarantar Darul Hadith Salafiya, wanda ke da hedikwata a yanzu a number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna, Najeriya. Jiya mun kwana akan bayanan da Allah subhanahu wa ta'ala, ko da Allah subhanahu wa ta'ala yake tunawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu ni'imomi da ya mishi a baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ta kore mishi hauka, ya ba shi annabta, ya ba shi hankali, ya sanya shi shine cikamakin annabawa, sannan ya ba shi kyawawan ɗabi'un da duk duniya da lahira duk wanda ka gani da ɗabi'u kyawawa to ba zai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A cikin annabawa, a cikin halittun Allah, babu wani annabi manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi kyawawan ɗabi'u, ya yi mishi ni'ima ta a zo a gani, wanda har makiya suke ba da shaida, wanda har aka shi kiyama wannan ni'imar tana nan ana maimaita ta, tana nan tana fitowa a bakin makiyan shi. Duk wani wanda ya taso da baƙar ƙiyayya, to a cikin arnan za a samu masu bashi amsa. In ya zagi manzon Allah, idan ya soke shi, in ya mishi abu da ba daidai ba, a cikin su isu isu sai Allah subhanahu wataala sai ya sa sai su ba shi amsa. Banda mu hukuncin da inda mun kama shi, hukuncin za mu ɗauka akan shi. To Allah subhanahu wataala kuma sai tabbatar da manzon Allah yana da lada wadda ba ta da yankewa. Wa inna laka la'ajran ghayr mamnun. Kaga dai Allah subhanahu wataala ba ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin azim. To duk da waɗannan kyawawan ɗabi'u da shaidar da Allah subhanahu wataala ya bashi a cikin ayoyi na Alƙur'ani da kuma hadisai ingantattu, sannan su kansu arnan isu isu sun tabbatar da lalle lalle manzo Allah ba mahaukaci ba ne. To duk da haka sun ƙi imani, sai Allah ce ƙyale su, a gobe kiyama za su san wane ne mahaukaci. Fasatubsiru wa Yubsirun bi ayyikum maftun. Allah subhanahu wa ta'ala duk bayan da ya gama ambata waɗannan ni'imomin da ya yi mishi, ya kuma nuna mishi, ya jawo hankali da ya watsi da wanda ba su imani ba, domin su sai sun ga azaba a lahira za su ce a dawo da su duniya domin su gaskata wancan abu. To sai Allah subhanahu wataala ya hana shi, ce wala tudil mukaththibina, fala tudil mukaththibina, kar ka kuskura ka yi wa maƙaryata, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Alƙur'ani, masu ƙaryata ayoyin da muka baka na zahiri wanda sun fara na haske, kaka kuskura ka riƙa biyayya gare su ko ka riƙa sassauta al'amuranka, domin abin da su nema da kai kenan. In sun kasa maganinka, to bari su yi maka wayo. Wannan shine abin da ɗabi'ar da maƙaryata da arna da munafukai da zindiƙai da fasikai kullum abin da ke ƙoƙari su yi ma annabawa kenan. Idan abu ya gagara, in sun kasa cin nasara akan wani annabi, to ya za a daidaita da shi? A miƙa mai wata dukiya, a miƙa mashi mata, a miƙa mashi sarauta, a mai ta wani lagwada, wani roman duniya. To Allah subhanahu wataala tun farko sai taka manzo Allah burki akan waɗannan abubuwa. Fala tu'il mukaththibina, kakkai ma maƙaryata biyayya a cikin abin da masu ƙaryata ayoyin Qur'ani, a cikin abin da suke so. Za su riƙa zuwa maka da shawarwarin da suke za ka kamar na hankali, kamar abun abi. To ashe sharri ne a ciki. Me yasa, me suke fata a ciki? Waddu la tudhinu fayudhinuna. Fata suke yi ka sassauta, kai musu mujamala, ka riƙa aibat, ka daina faɗin aibobin allolinsu, ka daina faɗin irin kasawa da allolinsu suka yi na halittawa da ba da arziki da kariya da ba da ruwan sama da duk wata ni'ima allolinsu ba sa iya ba to ka daina faɗin waɗannan abubuwan. Fa yudhinu, su ma sai su riƙa sassauta maka, su ce a tafi tare, a zo a ba abin da zamani ya yarda da shi, ai yanzu ba zamanin faɗa ba ne. Allah subhanahu wataala ya takawa manzon Allah birki a ire-iren waɗannan abubuwa. Har Allah subhanahu wataala a cikin wata aya cikin suratul Hud yake cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku riƙa karkata ko ku riƙa goyon baya ko ku riƙa mu'amala da wanda suka zalunci kansu, arna kenan, fatamassakum an-nar, sai wuta ta kama ku kuma kuna irin waɗannan abubuwa. Gobe kiyama Allah da ku da su da ku karkata zuwa gare su gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala cikin wuta zai jefa ku. Wa ma lakum min dunillahi min awliya'a, sannan ba za ku samu wanda zai goyi bayan ku, wanda zai ba ku taimako ba, wanda zai jibinci lamarin ku ba a gobe kiyama in Allah ya kama ku da irin wannan laifin da kuke a nan gidan duniya. Thumma la tunsaruna, sannan ba za a taimake ku ba. Sannan a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waddu la takfurun, waddu la takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Kullum in suna muku irin wannan tayin na a zo a haɗa aiwa Allah abin da ya dace, ku daina naku ku zo kuna yaban su, ko kuma ku zo a haɗa addinai waje ɗaya, ko kuma ka sassauta abin da kake kai na kira zuwa gaskiya. To me suke fata da wannan kiran naku, da wannan haɗa kan suke kiran ku zuwa gare shi? Waddu la takfuruna, fata kuke ku su kafarta, fata suke ku ku zama kafarai, kama kafaru, irin yadda su ma suka kafarta, fata kununa sawa'a. Wani lokacin kuma fata suke kawai ku zama iri ɗaya, ma'ana ko da kuna kan musulunci a zahiri a baki, to ku zo ku zama ɗaya da su, ba kwa suka allolinsu, kuna yin biki irin nasu, kuna da aƙida irin tasu, kuna sassauci irin nasu, kuna da mu'amala da kasuwanci da auratayya komai irin nasu. Kun ga dai alkace dai kun zama mene? Kun zama ɗaya, duk da reshen ku daban-daban ne. Ku kuna musulmi da la ilaha illallah a bakin ku, amma a ɗabi'unku da aƙidunku da mu'amala ku da kasuwanci ku da auren ku duk kun zama irin na. To abin da suke fata kenan. Shi yasa jama'a, duk mutumin da ya tabbata ina ce gaskiya take, gaskiya daga Allah, gaskiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi jama'a kada daɗin bakin wani ya sa ya sassauta mata. Na farko dai ka sani waɗannan mutanen ba su da ran za su bi ka. Waɗannan arna ne ko fasikan musulmi ne ko munafukai ne ko fasikai ne ko azalimai ne ko ƴan bid'a ne, wallahi tallahi ba su ran da ba su shirya barin abin da suke ba don su ba gaskiya ba. Me yasa? To tunda ba za ka bi su ba kai, to ya za a yi su wabce ma kafa kai ka zo ka riƙe yin irin nasu? Shi yasa malam Sa'ad yake cewa yaqulu Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fala tuti'il mukaththibina, kar ka kuskura ka riƙe yi wa maƙaryata biyayya akan shawarwarin da suka kawo maka na a zo a tafi da abubuwa daidai da zamani ko kuma a yi addini daidai da zamani. Suna da ire-iren waɗannan maganganun, a zo a yi addini daidai da zamani, kar a zo kar a matsa, kowa da aƙidar shi, kowa neman dacewa yake. To sai Allah ya sai malam Sa'ad yake cewa Allazina kazzabuka wa anadul haqqa, su ne waɗanda suka ƙaryata ka kuma suke wa ƙarya, kuma suke wa gaskiyar da ka zo da ita girman kai. Fa innahum laysu ahlan li an yuta'u, don su ba za su iya bin ka ba, ba su cancanci bin ka ba. Me yasa? Saboda sun zo da wani irin ciwo a cikin zukatansu na munafunci da kafirci da fasikanci, wanda kai kuma ka zo da gaskiya ne, so kake ka rushe waɗannan aƙidun da suke kai. Da haka tunda suka ba za su iya karawa da kai ba, to bari su zo maka da shawarwari ta yadda za a zo su yaudare ka, a zo kana bin su duk da kana kan addinin musulunci, amma ba a san an ƙoƙari an mai da aƙida ka ta kuma irin tasu ba. Wannan shine abin da duk wani mabannaci da wani makarici wanda bai shirya bin Allah ba, bai shirya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tunda ya ga abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi da shi ba za a iya barin wannan abin ba, to ta yaya za a yi a wabce wannan abin kafa? Sai a zo sai a haɗu a kalallame ka da wasu kalmomi irin na zamani, irin na wayo, irin na dabara, aƙidar lankwame, a lankwame maka addini, a lankwame maka aƙida, a ƙarshe ku haɗu a gaban Allah kana abin zargi, su ma suna abin zargi. La'annahum la ya'muruna illa bima yuwafiqu ahwa'ahum, domin su babu abin da su umarni da shi sai abin da ya dace da son zuciyarsu. Wa hum la yuriduna illa al-batila, babu abin da suke nufi a cikin zukatansu in banda a tabbatar da ƙarya a bayan ƙasa, domin ita ce abincinsu. Falmuti'u lahum, malaka kaga duk wanda ya musu biyayya akan irin waɗannan kiraye-kirayen nasu, muqaddamu ala ma yadurru, to yana dora kan shi ne akan abin da ya cutar da shi duniyar shi da lahirar shi. Wa hadha amu fi kulli mukaththibin, malaka ce wannan umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar, wannan umarnin da Allah ya bayar ko ya hau kan duk wani irin makarici, kowane makarici na da ne ko na yanzu. Wa fi kulli ta'atin nashi'a an takdhibi, haka duk wata da'a da ke tasowa daga ƙaryatawa, asalin ta ƙaryatawa ce. Da'a ta yan bid'a, da'a ta masu sabo, da'a ta irin yan fina-finai, da'a ta magoya baya yan azzalamai, magoya baya azzalamai da masu ƙoƙarin tabbatar da jin daɗin rayuwar duniya a yi watsi lahira. Duk wata ƙaryatawa da ke tasowa daga ire-iren waɗannan yan ƙungiyoyin, to Allah subhanahu wataala tana ɗaukar irin wannan ma'anar. Sai ma ya ce wa in kana siyaqu fi shay'in khas, ko da yake dai asalin waɗannan ayoyin suna bayani ne akan wani abu na musamman, amma shi wancan abun to kuma ya ƙunshi irin waɗannan na zamanin. Saboda kamar yadda malaman usul fiqh suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi, bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ita kullum idan aya ta sauka a zamanin manzon Allah ko, to wannan zamanin babu abin da zai hana ta, in dai siyakin yayi daidai, to babu abin da zai hana ta hawa kan irin waɗannan siyakin da ya dace da irin wannan siyakin da ya fara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa anna al-mushrikina, dalilin saukar wannan aya, lalle mushrikai talabu minan nabi sallallahu alaihi wasallam an yaskuta an aibi alihatihim wa dinihim, sun nemi manzon Allah ya daina faɗin aibin allolinsu da kuma addininsu. Addininsu na kafirci yana da aibu, wanda addini ne wanda yake akwai gurɓata a ciki, sannan akwai annabawan ƙarya a ciki, sannan akwai hankali ma ba zai karɓi waɗansu abubuwa da ake faɗa a ciki ba. Ko kamar abin kamar a ta mene ta Allah uku, a ce Allah ɗaya, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki. Abu nawa kenan? Uku. Amma ka tambaye su nawa, sai ce maka ɗaya ne. 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equal to 1 according to their own mathematics. Wanda to faɗin waɗannan aibobin, to so suke a daina faɗin waɗannan aibobin, su kuma sai su daina kawo musulmi farmaki, su daina zagin su a jaridu, su daina aibata su, su daina ce musu ƙauyawa, su ma su shiru akan musulmi. Saboda mene? Saboda kun daina faɗin abin da Allah ya faɗa a kansu. Wa yaskutu anhu, su yi shiru akan aibubbukan su. Wali hadha qala, dan haka shi sa Allah ya ce waddu al mushrikuna, ai su mushrikai fata suke yi, law tudhinu aw law tuwafiqahum ala ba'd ma hum alayhi, imma bil qawli aw bil fi'li aw bis sukuti amma yata'ayyanu al kalamu alayhi. Abinda suke fata shine kai musu shiru, kai na ambata aibin allolin su, kai nuna allolin su ai abin girmamawa ne, duk da ba sa iya girmama kowa, ba sa tsina ma kowa, kuma ba su tsina musu ba, ba za su tsina ma wani. Gunkin da za a je daji a je a ɗauko shi, a ɗoro shi akan jaki ko raƙumi, a kawo shi ɗaki ana bauta mai. Yanzu wanda zai iya amfani da wani, zai iya bada wani amfani? Babu abin da zai iya bayarwa a nan gurin. Ba zai iya baka ruwa ba, ba zai iya dora maka cuta ba, ba zai iya hana haka rashin lafiya ba, sannan ka kama da cuta ba zai iya baka lafiya ba. To irin waɗannan aibubukan ko, to ba sa so ana faɗin su. Wannan ba sa so ana faɗin aibin allolinsu, ko dai ta hanyar Kai shiru akan abin da ya kamata ka yi magana akan shi. Fayudhinun, malai ce su ma sai sassauta maka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai malai ya ce walakin isda bi amrillah, sai malai ce amma Allah ya ce manzo Allah ya ci gaba da yada umarnin Allah. Wa azhir dinallahi, dinal islam, ka bayyana da addinin musulunci ta hanyar ɗabi'u da kuma ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka umarni ayyana maka ka sanar da addinin musulunci. Fa inna tamama izharihi binam qasi ma ya badu, domin cikar addinin musulunci tana ƙara bayyana ne sakamakon tattoshe waɗancan allolin da ake bauta ma, toshe nuna aibubukansu. Daga lokacin da ake nuna aibin ƙarya, to lokacin ita kuma gaskiya take ƙara mai, take ƙara bayyana. Wa aibu ma yunaqidu, da kuma aibin abin da ke yake sabanin musulunci. Duk lokacin da ake ƙara bayyana da ko kuma koyar da addinin musulunci a zahiri, to ƙarya ƙara ƙasa kawai take yi. Saboda mene? Saboda addinin musulunci shine asalin haƙiƙa addinin gaskiya wanda Allah subhanahu wataala ya yarda kowa ya bi. Allah subhanahu wataala yake cewa a wata aya, Allah subhanahu wataala yake cewa walaula an thabbatnaka, da ba dan Allah ya tabbatar da kai ba akan addinin musulunci ta hanyar yi maka wahayi da wayan maka da kai abin da akan abin da makircin da Allah ke neman su kulla maka, laqad kitta tarkan ilaihim shay'an qalila, gab kake ko ka kusa da kai musu biyayya akan ire-iren shawarwarin da suke kawo maka na a zo a daina zafi, a koma ana bauta ma kowa ya bauta ma Allah da ya ga dama, ma'ana kowa ya riƙe abin da ya ga dama, kowa ya riƙe ra'ayin shi. Wannan magana kamar gaskiya ce a zahirinta. Saboda mene? Saboda kalmomi ne ake amfani da su na zamani don mene? Don ƙoƙarin kwashe kafin masu imani. Waɗannan kaɗan da kenan daga cikin ko matsalolin da ayoyin da makaranta jiya suke ɗauke da su. To sai Allah subhanahu wataala ya ƙara bayyana manzon Allah daga cikin siffofin waɗannan masu ƙaryatawa, waɗanda Allah subhanahu wataala ya hana manzon Allah da masu imani su yi musu biyayya. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah subhanahu wataala yake cewa wala tuti kulla hallafin mahin, sannan kar ka yi da'a ga kowane hallaf. Me ma'ana hallaf? Shine mutumin da yake da yawan rantsuwa, kafiri ne, arne ne mai yawan rantsuwa, mahinin kuma kaskantacce ne shi a ɗabi'ar shi, baya da girma a wurin Allah, domin Allah baya da girma a wurin Allah, sannan a wurin mutane ma bai da girma, shi kanshi baya girmama kanshi. Hallafin mutumin da yake mai yawan rantsuwa, duk abin da zai yi gani yake karita shi ake, mutane ba sa yarda da shi, ba su amince da shi ba. Haka duk abin da zai sai ya yi mene? Sai ya yi rantsuwa. Manzo Allah ce, Allah subhanahu wa ta'ala ke ce manzo Allah kar kai wani irin wannan mutumin da'a, ba ka ba shi, kakka ba ra'ayin shi, kakka abota da shi, sannan kakka riƙa zama shi kana ɗaukar magana, kuma kare kama shawara ka ɗauka. Mahin, sannan kaskantacce ne, walakantacce ne. Allah ya walakanta shi, don haka mutane a walakanta ke ɗaukar shi, ba sa ganin girman shi, sannan shi kanshi bai ganin girman kanshi. Ba ma zai san haka ba sai an je gobe kiyama an ɗora shi akan sikeli. Saboda mene? Saboda tsabar walakanci da kuma Allah bai ɗauke da muhimmanci ba, in aka ɗora shi akan sikeli ko nauyin fiffiken sauro ba zai kai ba. Haka hadisi ya tabbata, akwai waɗansu kafirai tika-tika ne a gangan jiki, manya-manya ne a nan gidan duniya, sun ci sun ƙoshi, sun yi ƙaton ciki, sun yi kaurin wuya, sun yi kaurin maƙogwaro, sun yi kaurin ƙirji, amma a gobe kiyama in aka ɗora su akan sikeli, to ko nauyin fiffiken sauro ba za su yi ba. Wannan yanzu wannan sifa ce daga cikin sifofin da Allah subhanahu wataala ke gaya manzon Allah. Jama'a, duk wani mai imani da wani mai da'awa zuwa ga addinin musulunci, ustazai masu kira zuwa ga addinin musulunci, kun fara jin ɗabi'un arna da siffofinsu. Allah subhanahu wataala yana bayani, duk mutumin da shi da irin wannan siffar, kakka amince mai. Wannan tun a zamanin shekara sama da 1000 da ake wahayin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya saka wa manzo Allah da waɗannan alamomin cewa kakkai masu irin wannan ɗabi'ar. So sannan masu irin wannan ɗabi'ar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake ma wannan wa'azin da shi da wa shi da al'ummar shi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya koma zuwa ga Allah, to masu kira zuwa ga addinin manzo Allah ma in ku ci karo da irin wannan ɗabi'a, ku kakku mishi biyayya, ba abokin zaman ku ba ne, ba abokin hirar ku ba ne. Duk wani malami da wani ustazu mai kira zuwa ga addinin Allah da kuma duk wani mutum mai so a kawo gyara ko to ga wata ɗabi'a nan ta waɗansu mutane, kai kuskure ya riƙe musu biyayya, ba a shawara da ire-iren waɗannan mutane. Sai dai ku Su a gaisa lafiya, cikin lafiya, baka lafiya, amma ne in dai ta hanyar abin da ka ɗauko ne na addinin musulunci ko na gyara a musulunci, to ba za ka taɓa musu biyayya ba. Don ka musu biyayya, su ba manufarsu ba kenan. Sai Allah ce da cikin sufofinsu akwai mene? Hammazin masha.
هماز مشاء بنميم.
Daga cikin alamominsu, hammazin, mai yawan gulma ne ta hanyar yakuce, ya riƙa taɓo mutane, yana aibata mutane, da an wuce ya taɓo wannan ya aibata shi ta hanyar gulma da annamimanci da aibata mutane da ɗabi'ar da ba su da wannan ɗabi'ar. Hammaz, mai yawan kyakuce, mai yawan gulma, mai yawan aibata mutane. Masha'in binamim, sannan mai yawo ne da mene? Da annamimanci. Duk inda ya tafi, ya tafi can ya saki annamimanci, ya tafi can ya saki annamimanci. Menene annamimanci? Shine ɗaukan maganar waɗannan mutanen ka je ka kai ma waɗancan mutanen da niyyar ka haɗa su faɗa ko kuma ka sanya gaba ko ƙiyayya a tsakaninsu. Wannan duk mutumin da yake a haka, to ɗaya daga cikin alamomi ne na waɗanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar shi daban, hanyar su daban. In ma sun ba shi shawara akan abin da ke gudanarwa na da'awa zuwa ga musulunci, to ba shi ba su. Lakum dinukum waliya din. Da haka jama'a, waɗannan ɗabi'u suna daga cikin ɗabi'un da ya kamata duk wani mai da'awa zuwa ga addinin musulunci ya kiyaye waɗannan ɗabi'un. In ka ga mutum da ire-iren waɗannan ɗabi'an, to hanyar ka daban, tashi daban. Me yasa? Saboda shi inda ya dusa daban, ɓanna yake nufi, kai kuma gyara kake nufi. Wato kullum duk mutumin da yake manufar shi ya bi Allah ne, to so yake kowa ma ya bi Allah. Haka duk mutumin da yake maɓannaci ne, manufar shi a koma a riƙa yin aikin ɓanna irin nashi, don shi a ɓanna yake cin abinci, a ɓanna yake samun nutsuwa, a ɓanna ya tara kuɗi. Idan yana ganin in yayi gaskiya to ba zai samu kuɗi ba, rayuwar shi ba ta fi lafiya ba. Kai kuma kana ganin sai an ba Allah duniya za ta zauna lafiya. Kai ustazu, kai malamin addini, sai an ba Allah duniya za ta zauna lafiya. Shi kuma yana ganin sai an yi ƙarya, sai an yi cuta, sai an yi ha'inci, sai an haɗa wancan da wancan faɗa, sannan a samu a siyar da wani abu da ake shi, wata hada suke da ita. Yanzu kan masu da makamai, mutumin da ya ɗauki sai da makami a matsayin sana'ar shi, ko mutumin da ya ɗauki sai da miyagun ƙwayoyi a matsayin sana'ar shi, dan Allah kuna ganin zai so a zauna lafiya? Ba ta fata a zauna lafiya ba. Har mahaukacin in zo siyan wiwi siyar mai suke yi. Har mahaukacin in zo siyan ƙwaya da kuɗi, in dai ya miƙa musu kuɗi ba shi za su. To haka irin waɗannan mutanen suke, su haɗa wancan garin da wannan garin faɗa, saboda mene? Saboda sai da makamansu. Ba waɗannan ƙarar ƙasashen Allah masu kace ba haka suke, haka suke ba. Su haɗa wancan ƙasa da wannan ƙasa faɗa saboda mene? Saboda sai musu da makamai. Haka suna da kullun yawo suke da annamimanci. Sannan ko a ɓangaren siyasa ma haka suke. Su ba su tare da musulmai kuma ba su tare da arna. Ƙoƙarin su a duk wanda suka ci nasara su suna tare da su ne. Mazabzabi na bai na zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ba su a can ba su a nan. Kullun yawo ake da annamimanci. Su suna ganin idan ba sun kai gulman wani ba, to ba za a ba su kuɗi ba. Jama'a, duk mutum da ya ɗauko irin wannan ɗabi'a, wa'azi ne Allah ke maza Allah da kuma ku ustazai, kuma masu kira zuwa ga addinin Allah, da kuma masu imani da masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa la yadkhulul jannata nammamu. A wata rawa aka ce la yadkhulul jannata qattatu. Duk annamimi ba zai shiga aljanna ba. Amma malamai sun ce ba ana nufin ba zai shiga aljanna ba ne kwata kwata. Shiga aljanna akwai first list, akwai second list, akwai third list. Shiga aljanna akwai waɗanda ana tashin alkiyama, ana tashin alkiyama su aljanna Allah zai kai su. Su ne alladina yadkhuluna jannata bighairi hisabin wala azab. Allah saka mu a cikin su. Su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan Allah subhanahu wataala ya zo hisabi gobe kiyama, an taru a dandalin kiyama, to duk waɗanda ba za a yi wa hisabi ba, Allah zai ce manzon Allah a shigar da su gidan aljanna ta wata ƙofa da ake cewa Babul Ayman. Su waɗanda ba za a yi musu hisabi ba. Sannan akwai waɗanda za a yi ma hisabi, sai an musu azaba a gidan wuta, sannan za su shiga ina? Za su shiga gidan aljanna. To da aka ce mai annamimi ko mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba, ba fa ana nufin kwata-kwata ba zai shiga ba, tunda ai ba kafiri ba ne. Ko a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, duk mutumin da yake mai laifi da komai girman laifin shi, in dai ya mutu da kalmar la ilaha illallah, in dai ya mutu da wannan musulunci ko bai warware shi ba ta hanyar bin bokaye da manna zabban tsafi da manna kayan tsafi a jikin shi don neman duniyar shi, in dai ya mutu da musulunci ko, to komai girman laifin shi, wallahi jama'a zai shiga aljanna. Ko da wani bala'i ya same shi ko na shiga wuta, Ko tsayuwa a dandalin kiyama, ko zafin rana, ko wani bala'i ya same shi kafin ya aljanna, to zai shiga gidan aljanna. Da haka mutumin da ya mutu yana annamimanci zai shiga aljanna, amma ba a first list ba, kila ma ba a second list ba, kila sai bayan ya zama remedial a ina? A wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Da haka annamimanci dai babban bala'i, kuma yana cikin alkaba'i, yana cikin kaba'irul dhunub, yana cikin manya-manyan zanuban da in mutum bai tuba ba, wanda zai iya cikar da fushin Allah a gobe kiyama. Annamimanci shine sai an yi gulma da mutum, yana wurin aka yi gulma, sai ya kwashi gulma da sai ya kai wannan aka gulma da su, amma da niyyar mene? Da niyyar ya haɗa waɗancan faɗa, ko dai ya jefa gaba da ƙiyayya a tsakanin waɗannan mutanen. Za ka annabimanci jama'a haramun ne. Sannan zinde menene shi ma haramun ne. Waɗannan ɗabi'un da aka faɗa a wannan ayar ta 10, kulla hallafin, yawan rantsuwa, rantsuwar ƙarya, idan yawan rantsuwa, in rantsuwa ta ƙarya ce, to wannan haramun ne, ba daidai ba ne, kuma musamman ga 'yan kasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhalifu munfiqatun lis-sil'a mumhiqatun lil-kasb. Rantsuwar ƙarya tana sa mutum ya saurin sayar da kayan shi, amma kuma tana tauye mene? Tana tauye albarkar kasuwa. Wata rana ma ta kona ma jari gaba ɗaya, a nemi jarin a rasa. Ko kuma Allah ya haɗa ka da lahimuni, ko Allah ya haɗa ka da ƴan mata su dinga musu hidima, ko Allah ya haɗa ka da yayi, ka dinga yayin ɗinki, kana yayin canjin mashin, kana yayin siyan waya, kana yayin aure, har kuɗin su ƙare. Me yasa? Sakamakon wancan bala'in rantsuwa ne shine biyo ka a cikin kasuwarka. Baka da yawan rantsuwa jama'a, da zinde da baki ko da hannu, ya kuce kenan, ko wani da kulli humazatin lumaza, wannan abu duka haramun ne. Sannan masha'in bin namim, almashi bin namimati haramun ne, annabimanci haram ne, ba daidai ba ne. Sai dai idan mutum ya kwaso manganin waɗansu mutane, ya je ya gaya wa waɗansu mutane, in ba da niyyar ya haɗa su faɗa ba ne, to yanzu wannan ba annabimanci ba ne jama'a. A cikin anguwa in aka gulma a wani dandali, sai ka kwashi wannan gulman, sai ka je ka gaya wanda aka yi gulma da shi da niyyar ya gyara ɗabi'ar shi. Ka faɗa mashi ne ba dan ka haɗa shi faɗa da wancan gulma ba, wannan ba annabimanci ba ne. Ana zuwa ka zo ka samu shi kai kaɗai ka ce wani fa na ga ana yi da kai fa, amma ko wannan ɗabi'a gaskiya ya kamata ka barta. Su ma suka yi gulma da ni, suka ce a wannan kuma ba matsalar ka bace. Kaka gane wanda suka gulma da shi, amma dai ka ji ana cewa yana kaza da kaza, haka ji tsoron Allah ya bari. Yanzu wannan ba annabimanci ba ne. Amma idan ka je ka gaya mishi ne, kana so ka haɗa faɗa wannan da wancan faɗa don ƙila kana da wata mamora, ko dan kawai kai so a ɗabi'a ka so kawai kake ga ana faɗa ko ana cin uban juna, to yanzu wannan shine annabimanci. Inda niyyar ka kawo faɗa ne ko dan ka haddasa gaba a tsakaninsu. To jama'a masu addini da ustazai da masu neman kawo gyara, ku yi hankali da masu kawo muku tsegumi. Ina masu kuɗi, ku yi hankali da masu kawo muku gulmace gulmace. Ka san wani mai kuɗin yana jin daɗi ga an kawo mai gulma, an ce da wani da wani da wani suna kaza suna kaza, sai ya ɗibi kuɗi ya ba wa masu kawo mishi wannan gulma. To wannan in dai mutum mai nisan a kawo gyara ne ko, to waɗannan ba abokan zaman shi ba ne. Kakka kuskura ka zama cikin ɗabi'a, ka ɗauki ɗabi'a san a riƙa kawo maka gulman waɗansu. Kuma duk mutumin da ke so ya kare maka mutunci, in ya ana gulma da kai tun daga sai kamata ya taka mana gulma burki, ba sai an gama yi ba zai zo ya gaya maka. Allah ya sa mu dace. Daga cikin wannan ɗabi'a kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
مناع للخير معتد أثيم.
manna'in lil khair. Daga cikin ɗabi'ar su waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake manzo Allah gargaɗi akan kare bi su, manna'in lil khair, mutumin da ke yawan hana aikin alkhairi, yana hana aikin alkhairi. In yaji za a yi sadaka, shi ba zai yi ba, sannan ba zai bari a yi ba. Aikin alkhairi na wajibin da ya wajaba a kan shi, ɗaukar nauyin iyalan shi, ko yin wani aiki da ya kamata, ko in an ba shi shugabanci ne, wani abu da ya kamata ya ma al'ummar da yake shugabanta, ba zai yi ba. Sannan idan ya ga wani zai yi, zai ƙoƙarin ya mene? Ya hana wannan aikin alkhairi. Manna'il alkhairi, mai hana aikin alkhairi, mu'tadin, sannan mabannaci ne, mai wuce gona da ne, mai wuce iyakar Allah ne, mai yin abin da Allah subhanahu ta'ala baya so ne. Kullum ƙoƙarin shi ya za a yi a yi duk abin da Allah baya so, to a nan yake cin abinci shi kuma. Allah ya taimake shi, yana da babbar jaka, yana da yara da ya baza masu siyar mai da kayan iri daban-daban. Ana sayar da makamai, ana sayar da wiwi, ana sayar da shorisho, ana sayar da kaza, ko haka za a ga su iri daban-daban, irin waɗannan masu kuɗin.
Irin wani maɓannatan suna da yara da suka baza ko ina. Saboda mene? Saboda tsabar ɓanna. Athim, sannan mutumin ne da yake mai yawan zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzon Allah, kakkai ma ire-iren waɗannan masu wannan ɗabi'ar da'a, kar su zama abokanka, kakka riƙa bin shawarwarinsu. Me yasa? Saboda kullum manufarsu ta yaya za a kawo ɓanna ne a baka, kai kuma ka zo mene? Ka zo gyara ne a wannan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ƙoƙari dan mene? Dan ka shirya da mutanen duniya gaba ɗaya. To jama'a masu da'awa zuwa ga addinin Allah, ba za ku taɓa shirya da maɓannata ba. Duk mutumin da yake ɗabi'a shi ce ɓanna, kamar yadda na faɗa jiya, wallahi ko ƴan banga ko ɗan banga ka zama, to in dai mutum maɓannaci ne a bayan gari ko a cikin anguwa ko ba zai taɓa ƙaunar ka ba. In kai mutum ne mai ƙoƙarin a kawo gyara, to in kuma shi wannan mutum maɓannaci ne, yana ɓanna iri daban-daban ta hanyar siyar da matasa miyagun ƙwayoyi, ko ta hanyar taimakon 'yan siyasa don a ci gaba da yin zalunci, ko ta hanyar ba da abubuwa ko kasuwanci ko bashi da ruwa ko dai wani abu, in dai ya san yana ɓanna ko, to bari taɓa fatan a kawo gyara ko baya ƙaunar masu kawo gyara a cikin anguwa. Ire-iren waɗannan mutanen haka suke. Za ka jama'a kowa ya yi taka tsantsan da duk mutumin da ka fahimci irin wannan ɗabi'a ce gare shi, manna'il alkhairi, mai hana aikin alkhairi ne, bai aikin alkhairi, sannan baya ƙauna ya gana aikin alkhairi, mu'tadin, sannan maɓarnaci, azimun, sannan mutum ne mai yawan zunubi. Wanda irin yawan zunubi? Ta hanyar ƙetare dokokin Allah, ta hanyar ƙin yin abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mashi na wajibi, ballantana ma ya taimaki wani akan wani abu. Gidan shi ma za ka babu tarbiyya. Irin waɗannan za a babu tarbiyya, kallace kallace tashoshin banza, shiga banza a cikin gidan shi, baran ma a ce ran da ake biki a gidan. Ka san yana cikin hanyoyin da ake gano masu ban addini ranar biki da ranar suna. Yana cikin hanyar da ake gano wani gida ne ake ban addini. Ka je ga in suna suna ya suke yi. Idan ana biki a gidan a ranar bikin su yaya suke? Suna sa hijabi a gidan? Ko suna fakewa da cewa ai sallah bakin ɗaya rana? In kai musu wa'azi akan cewa abin da suke ba daidai ba, sai ta ai rana ɗaya ne. Ko? Daga biki kawai, bikin rana ɗaya, to sai me kuma? Suna kallon ire-iren waɗannan ko kuma fita tsirara ranar biki ko ranar suna ko ranar sallah, ai ba wani abu ba ne wannan, ranar sallah ce. Duk mutumin da yake wannan shi ne ra'ayi ko wani ita ɗabi'ar shi, jama'a ba ku ba shi a addinance, amma a wani mutunci, a zauna a gaisa, in bai da lafiya a gaishe shi, amma wallahi akan harkar ciyar da addini gaba, wallahi wannan ba abokan shawara ka ba ne. Saboda mene? Saboda Allah ya bayani tuntuni, Allah ya ce manzo Allah ba ka ba su. In ma ba ka ƙara gane su ga wata siffar da Allah ya ba utullin.
عتل بعد ذلك زنيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa utullin, mutum ne mai ƙeƙasasshen zuciya, baya tausayin talakawa. Utullin, wasu malaman sun ce shadidul husuma, mai tsananin musu ne, mugun musun tsiya, zuciyar shi ta bushe, za ka duk inda ka sai ta sai mata kwana. Akwai mutane suke ɗabi'a suke na wannan saboda tsabar bushe zuciya, kuma ba a shirye yake da gaskiya ba. Duk abin da aka kawo sai na gaskiya ne ko jama'a sai yin wannan abin kwana. Da za a faɗi wani laifi, da za a faɗi wani laifi, in yana yi nan to ai ba shi kaɗai ba, su kaɗai suke yi ba. Masu yin irin wannan laifin suna da mene? Suna da yawa. Ya yarda yana yi, amma kuma ai ba shi kaɗai ba ne. Wasu kuma malaman suka ce aljafi anil mau'iza, mutumin da yake zuciyar shi ta bushe ta kangare dangane sauraron wa'azin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu kuma malaman suka ce alfadhu shadid, mutumin da yake mai kaushin hali, shine mene? Utullin. Alfahishul azim, mutumin da yake mai yawan alfasha ko mai yawan saban Allah. Duk mutumin da kaga shi yana da yawan saban Allah, baya zuwa sallar jami'i, sannan baya sadaka, baya zakka, baya aikata alkhairi, bai taimakon marayu, kullum ƙoƙarin shi ta wata hanya zai samu ta kowace hanya ko jama'a wannan ba abokin tafiya ba, abokin gyara unguwa ba ne, ba a gyara unguwa da shi, sannan ba a da'awar musulunci da shi. Sannan ustazai, ku yi hankali da ire-iren waɗannan masu kuɗin, ku yi hankali da ire-iren waɗannan mutanen. Jama'a, duk da waɗannan sufofin gaba da suka akan wani kafiri ne arni, amma wallahi akwai musulmi suka ɗauko irin wannan ɗabi'u suka yafa ma kansu. Asali waɗannan ɗabi'un ko akan arna Allah subhanahu wataala ya saukar da su, amma akwai musulmi da ya ɗauko ɗabi'a, ya aro ɗabi'a irin ta arna, Ya yafa maka duk da musulunci a bakin shi. Wasu daga cikin su ma wallahi za ka je ka iske saboda tsabar jahilci ne musu kakatutu a cikin zukatansu, ba sa zuwa makaranta, ba su sani ba, sannan kuma ba a shirye suke da su ba. Asali waɗannan ɗabi'un malamai sun ce Allah subhanahu wa ta'ala suka da su ne ana siffanta wani kafin ko waɗansu arna ne. Wasu malaman tafsiri sun ce baban Khalid bin Walid ne da yake musulunta, Al-Mughiratu, Al-Walid bin Al-Mughira, shi ne ke da irin waɗannan sifofin, da shi da su Abu Jahal su suke da irin waɗannan sifofin, dan su ne suke yawan kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciwon kai ko koran manzo Allah da aka yi bayan gari, su suka haɗa nan makirci, su suka shirya makirci da ta yaya za a kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mishi wahayi cewa yau ka kwanta cikin dare za a zo a kashe ka, za ka sai kwantar da Aliyu akan wannan gadon, shi kuma zai shi da Abubakar suka hijira. Su ne musamman ire-iren su ne musamman za a zo a tambayi manzon Allah bayan an tashi sai a zo ana zaule manzon Allah, akwai sabon labari na aka kawo maka. Wata rana manzon Allah yana kwance gindin Ka'aba, kawai sai Abu Jahl ya zo tambaye shi, akwai wani sabon labari da aka samu Muhammad? Haka kawai saboda zaulaya. To annan ne ma manzon Allah ya bashi labarin cewa eh, jiya an yi Isra'i da Miraji da na je Baitul Maqdis. Sai ya ce tab iza da amma dai wannan yanzu in na tara maka mutane zaka iya ga, in na tara maka mutane zaka iya gaya musu irin wannan magana? Sai ya ce eh, tara su zan gaya musu. A daren da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daren washe gari sai ya samu manzon Allah kashin gida a zanga ba, sai ya ce akwai sabon labari saboda tsabar zaulaya. To wasu malamai sun ce a kansu ne Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan aya. To amma jama'a an waye gari mu a zamanin mu na yanzu za a ga mutum da ruwan musulunci a fuska da musulunci a bakin shi, amma ya tafi waɗansu ɗabi'u irin na arna ya ɗora wa kanshi. Ba muna cewa kafiri ba ne jama'a, amma wallahi ko irin waɗannan mutanen ba za a taɓa gyara unguwa da su ba, sannan ba za a yi da'awar musulunci da ire-iren su ba. Asalin ɗabi'a kam ta arna ce, kamar yadda malam Imam, kamar yadda Imam Sa'adi ya faɗa. Duk wani kuma kafiri da ke ɗauko irin wani ɗabi'a a wannan zamanin, ko da ya wa musulmi hidima ko wani ɗabi'a tana nan ta tabbata a kan shi. Sannan sai kai hankali, sai kai taka tsantsan. Jama'a, musamman ina magana da masu da usadai ko da masu da'awa zuwa ga addinin musulunci. Jama'a, ko aure za ka yi, ka guji mutane, ka guji gidan da za ka ga ana suka addinin musulunci. Ko aure za ka yi, duk wani gida da ana suka addinin musulunci, kuma kai misali ƙoƙarin ka da kake ƙoƙarin ka kai kira zuwa ga addinin Allah, ya za a haɗu da Allah lafiya, kai ka je ka auro ɗin gidan ire-iren waɗannan mutanen. Ai kai ma ka san ba za a daidaita ba, kai ma ka san matsala za a samu. In za ka yi aure ustazu, ka je gidan ustazai yan uwanka. Amma galiba masu ire-iren waɗannan ɗabi'un ko wallahi ba a shi suka da su ba addinin musulunci ba. In kai aure a gidan, ƙoƙari za a ko dai a juya ka, in ka kasa juya kuma ƙarshe auren ya mutu a kuma ana zagin ka. Otullin daga cikin siffar shi shine mai ƙeƙasashen zuciya. Wasu kuma malamai suka ce al-musahhihul aqul sharub az-zalumu lin-nas, shine mutumin da yake lafiyayyen mutum, al-aqul mai yawan cin abinci, asharu mai yawan shan abin sha, az-zalumu lin-nas sana az-zalimi ne. Shi da wane? Utullin. Ba'da zalika, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce bayan haka zanim, bai da asali, dan zina ne. Waɗannan sufofin za ka ƙirga, za ka sufofi ne guda 10 tun daga waɗancan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tuti mukazzibina wala tuti kullu hallafin mahin. Kaga wala tuti mukazzibina, hallafin biyu, mahin uku, hammazin huɗu, masha'in binamin biyar, manna'il alkhairi shida, mu'tadin bakwai, asim takwas, utullin tara, zanin 10. Waɗannan su ne ɗabi'u guda 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ke ma manzan Allah gargaɗi da duk wanda ya ɗauko ɗan ɗabi'un ko jama'a, wannan mutumin ko ba ka ba shi. Amma kuma ba a ce kake mu'amala da shi ba, sai dai mu'amala din zaka da ire-iren waɗannan mutanen, to ka san akan kake mu'amala da su. Jama'a kuma gani saboda mene? Saboda al-Imam Sa'adi yake cewa manufar waɗannan mutanen ko manufa ce ta kullun su tabbata ko kuma su ɓata addinin musulunci Domin su samu su ci gaba da gudanar da rayuwarsu ta ɓanna da girman kai ga Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyin Allah da kuma ƙoƙarin bice duk wani haske da ya zo daga ƙarƙashin mene da'awa ta addinin musulunci. Jama'a, ƙarƙashin waɗannan ɗabi'un ne fa aka yi wa lajina tambaya, allajnatu da'ima lil buhuth wal ifta ta ƙasar Saudiya, tambaya ta wajen 19,000 kamar da suka bugo a littafin. Aka yi musu tambaya, shin ya kamata ko halas ne saboda irin zamanin da muke ciki a yanzu musulmai su sassauta ko a haɗa addinai waje ɗaya, in an je lahira a bambance? Ma'ana, kai yanzu ustaz da kake ƙoƙarin sai an tabbatar da Allah ɗaya ne, a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a shirka, kar a ɗaura guru, kar a ɗaura laya, duk wani aikin sabo a kawar da shi a duniya. To sai a ce maka ai yanzu zamani ne yanzu na da'awa cikin sauƙi, cikin kyakkyawar ɗabi'a. Ya kamata wannan zafin da kake da shi ka rage wannan zafin. Arna ma ai fatan dacewa ake yi. Sai a biyo ka da waɗansu kalmomi na cewa in kai tsanani da yawa, waye zai fahimce ka? Ka daina suka allolinsu, ka daina zagin allolinsu, ka daina ce musu arna, ka daina ce musu kafarai, su ma suna da addini. Aka yi mallaka irin wannan tambayar, ya kamata musulmi ya sallama ma irin wannan da'awar ko a zo a haɗa addini wanda ya ita ce ad-da'watu ila wahdatil adyan? Jama'a, asalin wannan da'awar ko daga ƙoƙarin a sassauta ne fa sai a zo a haɗu waje ɗaya. Asalin ta kenan, kira ne zuwa ga mene? Al-hiwaru dini wa ila wahdatil adyan. A zo a riƙa tattaunawa, tattaunawa irin ta mene? Irin ta addini, dan a gano gaskiya. Kai da kace Allah ɗaya ne, da kai kuma da kace Allah uku ne, to a zo a tattauna. To daga wannan tattaunawa fa, ita asalin tattaunawa halarci a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarnin a zuwa irin wannan tattaunawa. Idan wani yana ganin abin da ke gaskiya ne, kai kuma kana ganin abin da ke ba gaskiya ba ne, to a haɗe ya zo da hujja shi, kai ma ka zo ta haka hujja. Wanda littafi ya dogara shi ba Bible ba ne, ya zo da shi. Kai da ka dogara Qur'ani, shi ma ya zo da, kai ma ka zo naka. Sai a zo sai a gani, sai a tattauna. Asalin wannan abun halas ko? To amma daga irin wannan tattaunawar sai a samu wasu wakilan shedanu, fasikai, alfiskul akbar, arna, kafirai, alkufrul akbar, mushrikai, ashirkul akbar, munafikai, annifaqul akbar, yan bid'a, albid'atul kubra, duk ire-iren waɗannan mutanen wallahi sai suna maka ai kai zafi da yawa, ai abin da ake so yanzu ana kira ne zuwa ga addinin musulunci da hikima, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Sai suna maka ai wannan abin da kai zafi da haka, ai kawai za ba ku iya haɗuwa a zo a tattauna. Allah subhanahu wa ta'ala, hadisi ya tabbata, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma waɗansu malamai a cikin Banu Isra'ila. Me dalilin sa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine musu? Saboda in suke za su yi masu kuɗi wa'azi ko za a yi maɓannata wa'azi, mai shan giya a ce mashi ba daidai yake ba, mai ɗaukar ƴan mata yana tura suna zina suna kame kuɗi a nuna mashi ba daidai yake ba, mai sai da giya, mai sai da nama alade, mai ba da kuɗin riba, mai cin haram, duk an nuna musu ba daidai suke ba. Amma kuma an jima sai ka tsinci waɗannan malaman a gidajen waɗannan masu kuɗin suna ci abinci tare, ana ta wasa dariya. Dan Allah, kana ganin mutumin da ke sai da giya, in ka karanta mai aya Qur'ani ka ce mishi sai da giya haramun ne, sai ka je gidan shi ya baka abinci, ya baka shadda, ya maka dinki, ya baka sabon mashin ka hau, dan Allah ko za ka ƙara wannan wa'azi?
An gama shi da karatu.
Eh?
An gama shi da karatu.
Ai shikenan, ai an gama. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsine musu, ya musu inkarin wannan abu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Isa ibn Maryama ko kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. An tsine mu waɗannan, an tsine musu a harshen wani? A harshen Annabi Isa ɗan Maryam da kuma harshen wani? Annabi Dawuda. Me yasa? Saboda ba sa inkarin abin da suke wa'azi ba daidai ba ne. Wannan in suna wa'azi akan wani abin da ba daidai ba, to ba sa inkarin wannan abu. Kana wa mai kuɗi inkarin sai da giya, amma kuma ya gayyace ka shan ruwa gidan shi. Da wani kuɗi zai maka hidimar nan ka je gidan shi? Gobe kuma ka zo ka wa'azi akan giya? Zai yi? An gudu ba a tsira ba lalle.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, to sai aka kullo da wata ƙungiya yanzu, Wahdatul Adyan, ƙoƙarin haɗa addinai waje ɗaya. Wato kamar da na gaya muku waɗannan, an kai matsayin da yanzu abin da suke so yanzu za a yi a nan gaba, duk inda wata tashar mota take da jami'o'i da polytechnics da wuraren da suke mallakar gwamnati da inda jama'a ke taruwa, ba za a ƙara gina masallaci ko coci a wannan gurin ba. Ba za a ƙara gina masallaci ko coci a irin waɗannan wuraren ba. Me za a gina? Kawai ɗakin bauta za a gina, sunan shi kenan ɗakin bauta, prayer room. Ba lasifika. Idan tashar mota ce, ku musulmai kuka zo kafin mota ku ta cika, ku shiga ku sallah. A daidai lokacin kuma arne zai koma gefe shi ma ya tafin shi da Bible ɗin shi. Wannan shine abin da ake so. Kai har ta kai ma ana so a haɗa Ƙur'ani da Bible a waje ɗaya, a bango ɗaya, nan gefen Ƙur'ani, nan gefen mene? Bible. Shine na suke rubutu wajen shafi kusan shafi 50, suka rubutu suna ba da amsa akan waɗannan abubuwa, musamman tun da an ga tambayoyi da amsoshin suna shiga cikin mujalladai da yawa, sai aka yi wannan ɗan ƙaramin littafi, ɗan ƙarami da bai wuce shafi 50 ba, aka watsa shi a duniya. Su aka sami suna Salatu Fatawa Muhimma, yana nan akan intanet. Ko idan ka buga Salatu Fatawa Muhimma, yana nan akan Al-Maktabatul Waqafiyya. Sun yi magana ne akan haramcin haɗa addinai waje ɗaya, haramun ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma kai musulmi haramun ne in kana da kamfanin buga littafai, haramun ne a kai ma kwangilan buga Qur'ani da Bible a waje ɗaya ka buga, haramun ne, ba daidai ba ne. Sannan sun yi magana akan tsoratarwa dangane da hanyoyin da ake iya mai da mutum ya zama Kirista. Wasa'il tansir, at-tahdhir min wasa'il tansir, tsoratarwa ko faɗakarwa dangane da hanyoyin da a iya mai da kai ka zama mai ka zama Kirista. Duk waɗannan abubuwan, jama'a, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka yi wa'azi akan kai ya kuskure sassauta, don in ya sassauta ne za a yi? Sai a zo a yi irin wannan ƙungiyoyin da ake magana na magana haɗa addinai waje ɗaya. To an hana manzon Allah. Mu kuma yanzu ba sai a wasu yi wani sabon salo, sai ga musulmi ɗan uwanka mai gemu mai rawani yana maka wasu irin kalmomi na mene, na ce maka kakkai zafi, a zo a haɗu waje ɗaya. Jama'a, ko kusa yanzu a cikin musulmai akwai waɗanda an riga an ci galaba su suna irin waɗannan abubuwan. Akwai waɗansu jama'a a nan Najeriya, ana ce musu Jama'atu Nasarar Lahin Fatih, ana ce musu Nasfat. Ku je ku duba garuruwan da suke da gine-gine, ranar Lahadi suna zuwa ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar Lahadi ba sa bauta sai ranar Lahadi, su zo su taya arna murna da suna ganin cewa ai waɗannan ai da ɗaya ne, ko kuma kila akwai sassauci da a iya fahimtar juna tsakanin su da arna. Malam Albani ya yi wani kasa da yake bayani akan su waye ɗan Nasfat. Har wasu daga cikin sun koma sun sanya maka suna mene? Kirisla. Ka san ma'anar Kirisla? Da ka ji Kiris, me kenan? Da ka ji Islam, me kenan? Musulmi. To shi Kiris ne kuma shi Kirislam ne shi. Eh, yana wannan, yana wannan. Eh, yana wannan, yana wannan. Da wai da hujjar cewa in an je lahira, idan musulmai ke da nasara, to dangin shi da shi da su sai su ceto sauran waɗanda suke Christianity. Idan kuma Kiristoci ke da nasara a lahira, to su kuma sai su ceto waɗannan sauran. Ina sai ka samu babban mutum a cikin gida a irin waɗannan garuruwan, ya zo a cikin gidan shi, shi neutral ne shi. Neutral, baya musulunci baya kafirci, amma idan ya haifi yaya zai raba su, ya saka waɗannan a Christianity, ya saka waɗannan a musulunci, shi kuma shi neutral ne shi. To a gobe kiyama shi yana wani ɓangare ne? Yana wani ɓangare ne? Shi ma haka ake take, in arna ke da gaskiya, da shi da sauran sai su ceto sauran. Idan musulmi ke da gaskiya, da shi da sauran sai su ceto sauran. Wannan wai wayo ne wannan.
Jama'a, Malam Uthaymeen sharhin da yawa kitabut tauhid, wallahi yayi bayani yake cewa duk mutumin da ya je wa Allah yana ganin cewa idan arna sun je coci Allah suke bautawa, ya ce wallahi wannan in ya je wa Allah a matsayin kafiri ya je wa Allah. Ka dai je wa Allah a cikin zuciyarka kaya da cewa idan arna suka je coci Allah suke bautawa ko, ya ce a matsayin kafiri zaka je wa Allah. Zaka jama'a ina ƙara kira ku, kun ga maganar sassauci aqida wallahi ba shi. Allah ya saka mu ƙungiyar Izala da alkhairi. Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari suka ba, sun ceto al'umma da dama. Allah ya ba su ladan wannan ijtihadin da suka yi. Allah ya saka musu alkhairi. Kuma wallahi jama'a a yanzu wajibin mu ne mu riƙa zaune da ƴaƴanmu muna gaya musu babu wani addini da Allah zai ansa a gobe kiyama ba musulunci ba. Inna dina inda Allahil Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk mutumin da yayi wani addini a nan duniya, duk wani practice din wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ce falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓi wannan addinin ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sannan a gobe kiyama yana cikin ƴan wuta, asararru, taɓaɓɓe ne. Da haka yanzu ka karanta ayar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, duk waɗanda suke da imani suka ce Allah ɗayan abu uku ne, ko Allah uku ne, ko 3 in 1, laqad kafaru, sun kafarta. In zuwa in ji Allah. In suka mutu haka ƴan menene su? Ƴan wuta ne. Wannan sai aqidar ba za mu fasa fassara wannan aya a haka ba, ko da an ce an yi sassauci a daina fassara wannan aya a haka. Dan kuma suna ga cikin aqidar su waɗannan masu wannan sassauci, masu wahadatul adiyan ɗin nan, shine qul ya ayyuhal kafiruna, a daina ce musu ya ku kafirai, sai dai a ce mene? Ya ku abokan zaman. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk waɗanda suka ce Allah ɗayan abu uku ne, to ba za ka ce musu ba, sai dai ka ce mene? Ba musulmai ba ne. Laqad kafara, ba za ka ce sun kafarta ba. Wai kafiri shine wanda bai da addini, su kuma suna da addini, shine Christianity. Jama'a, wannan aqida ba ake so a tuso mai ayyamu a makarantun sakandare, a makarantun jami'a. Irin wannan aqida take so a tusa mai ayyamu, a cire musu mene? Alwala'u wal bara'u. Allah ya ce ba mu ba arna, ko fala tattakhidhu minhum awliya. Kar ka kuskura ka bai da wani arni ya zama shine majibincin lamarinka. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku kuskura ku ɗauki abokan sirri daga waɗanda ba ku ba masu imani. Allah subhanahu wataala ya hana wannan abu. To amma sai ake zuwa a sassauto da abu, ko a cikin rubabbun musulmai ma da aka samu, in kana zafin aƙida to duk wani abu za a jefa ka a ciki. In kana yawan magana akan aƙida, a zo a yi addinin musulunci, ko duk wanda bai da addinin musulunci ba za ku iya haɗa kai da shi ba, to sai a nuna kai ka cika zafi da yawa, ba za a yi da kai ba. Duk ƙarƙashin mene? Wa dula tudhinu wa yudhinu. Su ake gaba ɗaya duk wa'azi ma addinin magana aƙida ba jama'a, manufar su kenan. Kuma sun samu goyon baya daga cikin waɗansu munafakan musulmi zindiƙai wanda suka yi amfani da rawani, suka yi amfani da gemu, suka yi amfani da gaggen wando, sun iya larabci. Wallahi da su za su sirka muku ire-iren waɗannan maganganun. Yanzu ba za ka yi mamaki ba a ce tallar haɗa kan addinai ko haɗa addinai waje ɗaya a ce musulmi ke yin ta ba, amma za ka ji na waɗansu kalmomi daban na sassauci, kalmomin sassauci. Alheri mudahana yake, ba mulayana bace, ba muladafa bace. Jama'a, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya tsare mana addinin mu. Yanzu dai ga waɗansu sufofi nan guda 10. Jama'a, kowa ya je ya karanta waɗannan sufofin, ka kalle su. Duk wani wanda ire-iren waɗannan sufofin ko, wallahi tallahi jama'a, wa'azin da aka yi wa manzo Allah to yanzu ya hau kanka. In dai ga mutum ya tattara waɗannan sufofin, ko a cikin musulmai yake, wallahi ka yi takatsantsan da shi. Ba mu ce kafiri ba ne. Asalin waɗannan sufofin guda 10 akan Allah wa Allah saboda su akan arna. To idan musulmi sun fanta da ire-iren waɗannan sufofin ko, to an mai caji da batirin arna. Za ka yana mu'amala kai da ɗabi'u irin na suwa, irin na arna, irin na munafukai, irin na zindiƙai. Domin su ire-iren waɗannan kalmomin al-kufru, ashirku, an-nifaqu, az-zulmu, al-bid'atu, al-fisqu, to kowanne na kai gidansu guda shida nan ko akwai babba akwai ƙarami. Babban yana fitar da mutum daga musulunci kwata-kwata. Fasikanci babba yana fitar da mutum daga musulunci. Kafirci babba yana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Shirka babba tana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Munafunci babba yana fitar da mutum daga mene? Addinin musulunci.
Haka zalunci babba yana fitar da mutum daga addinin musulunci, haka bid'a babba tana fitar da mutum daga addinin musulunci. Haka muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya tsare mana imani. Domin wannan wata sabuwar yaudara ce aka shigo da ita ta ƙoƙarin haɗa kan addinai, amma da sunan cewa mene? A yi sassauci, a sassauta. Wallahi an yi zamanin da ina sakandare za a zo ana raba mana Bible. Ina daga cikin wasu sun yi lokacin wannan lokacin za a ba za an gane ba za su zo makarantar sakandare ta gwamnati ba, za su nemi izinin principal a ba da makarantar kowa a zo a raba mai Bible. Duka makarantar kowa za a ba shi kyauta, kana so za a baka, in ba ka so kuma shi kenan sai a wuce ka. To ƴaƴan musulmai a haka nawa aka yaudara? Yanzu ko wannan arnan da baba ke magana jiya yana rarraba mutane kayan abinci, yana ba su kayan buɗe baki da kayan sallah, sauran kayan sallah da kuɗi da kaza da kaza da kaza da kaza. Musulmi idan kana da kishin addininka, wallahi bai kamata ka ci wannan abu ba. Duk da in ka saba ce kayan laifi ba, amma da duk abin da zai ci addinin ka, ya ci imanin ka, wallahi ka yi taka tsantsan da shi. Kai musulmi ka zama idan ka a buɗe yake. Duk wani abu da a zo maka da shi na magana ne ko na aiki ko na taimako ne ko wallahi ka yi taka tsantsan daga wajen waye zo. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Idan muka shiga mai magana akan waɗannan matsalolin ko suna matsaloli ne wanda suna da yawa. Malam Albani ya so ya yi huɗuba, Allah bai mai tsawon rai ya yi wannan huɗuba, ya ce mene? In kun san wata ba ku san wata ba. Lakta ce shirya ta musamman, kuma ɗalibai da aka taru ana ganin lakta da ya so ya yi shine salon yaudara ne na zamani da za a kullo wa matasa da shi, domin a gwada a ga an yi wiping addinin musulunci daga cikin wiping addinin musulunci daga cikin zukatansu. Idan baka san wancan hanyar ba, to yanzu ga wata za a kullo maka da ita, a nuna maka ai wannan kayan zafi da yawa, za a ɗauke ka aiki, amma da Allah ya za a karɓi gemun nan ne, saboda ka san shi yanzu addini sauƙi ake bi. In ka zo gari ka tarar da mutane da tsumma, ka zo ka tarar da kowa da wuri, kai ma ka ɗaura na tsumma. Da sunan za a baka aiki, sunan a yi maka aiki wata ma'aikata, ko a ce maka in ka karanta wani course ba za ka rasa aiki ba. To kafin ka gama wannan course ɗin, an riga an share maka imani, an ɗora ka akan mene? Sassaucin addini. Da kai za a tare a yaƙi waɗancan da suke sun cika zafi da yawa. Allah ya tsare mana imanin mu. Kuma zama mu riƙa zama da ƴaƴanmu muna karanta musu, wallahi babu wani addini sai addinin musulunci. Ka sa musu littafi, ko da wani littafin al-usul salasa sanya musu shi, kai dai koyar da su. Allah shi ke riƙe imanin kowa, amma ta hanyar mene? Ta hanyar ilmantarwa. Allah sa mu cika da imani. Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji Allah, wannan daren na daren yau na watan Ramadan, Ubangiji Allah ka sa a rubuta su cikin waɗanda ba su shiga wuta ba. Allah ka mana gafara. Yadda muka tara a nan gurin, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka fita mana Albani. Allah ka shi da rahama. Allah ka yi kabarin shi. Allah Ubangiji Allah ka fi shahada shi. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka wannan anguwa albarka. Wannan ita ce anguwar da aka haifi malamin Malam Albani. Ubangiji Allah ka yafe musu. Allah ka shirya da mutanen wannan anguwa hanya madaidaiciya. Allah ka kare su da kowane irin shiri da bala'i daga duk wata fitina. Allah ka shirya da matasan su maza da mata. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma abin da muke, Ubangiji Allah karɓa ya Allah. Allah ka yafe mana. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ba za su shiga cikin wuta ba. Allah, waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Samarin mu mata da musulmai, Ubangiji Allah, suke kan hanya da ba daidai ba, Allah ka keko su ka dora su akan hanya da take hanya madaidaiciya. Allah ka arzuta mana ikhlasi. Duk abin da Allah samu yi da kai Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق